Alaikum masu kallo da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin ra'ayoyin matasa wanda ni Rama Baba Ahmad nake gabatar muku. A yau ma mun fito titi domin jin ra'ayoyin matasa game da wannan watan Ramadana da muke cikin sa. Shin a ganin ku ya kamata a ce an fara koyar da yara ibadan yin azumi a watan Ramadana? Kuma me ya kamata mai azumi ya yawaita aikata shi ya kuma kiyaye ya nisance shi? Kuma wani irin shawarwari za ku bai wa matasanmu dangane da wannan Ramadana na watan Ramadana da muke ciki? Duk ku biyo mu a cikin shirinmu na ra'ayoyin matasa. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Za ki ga masu kallon da sauraron mu sunanki?
Sunana Khadija Ahmad.
Me ya kamata a ce mai azumi ya kiyaye aikata shi a cikin watan Ramadana?
To, abubuwa suna da yawa wanda ya kamata mai azumi ya kiyaye cikin watan Ramadana.
Kamar me da me?
Kamar yin sallah kan lokaci. Kamar yin sallah dai kan lokaci shine abu important da mutum ya kamata ya kiyaye azumi gaskiya.
Wani shawara kuma za ki iya ba wa matasa?
To, matasa shawarar da zan ba su shine mutum ya ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a yi azumi, a rinƙa yin sallah. Dan ba wai yin azumin ba, ka zo ka ɗau azumi ba ka yin sallah, to ka yi aikin banza.
A ganin ki ya kamata a ce an fara koyar da yara azumi tun kafin su kai shekarun balaga, wato shekarun da ya kamata a ce sun fara yin azumin da ya zama musu dole? Idan haka ne, me za ki iya cewa?
Gaskiya ya kamata yara su fara yin azumi da wuri. Eh, kan su kai shekarun balaga saboda su koya. Dan komai sai ka koya sannan za ka iya.
To, mun gode sosai da jin ra'ayinki. Me ma sunanki?
Sunana Malama Khadija Ahmad.
To, mun gode sosai, Malama Khadija. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Za ka yi ga masu kallon mu da sauraron mu sunanka?
Eh, masu kallon mu da sauraron mu zan iya gaya musu sunana Uzaifa Muhammad.
Wani abu ne ya kamata mai azumi ya kiyaye aikata shi?
Abubuwan da mutumin da yake azumi ya kamata ya kiyaye aikata shi, akwai kaba'irori da yawa, amma dai akwai abubuwan da suka fi yawa yanzu a cikin al'umma, kamar abun da al'umma suka raja a kai irin gulma ko kuma wani abu da Allah yake cewa giba, don yakan sa mutum ya rasa ibada. Allah yana gaya mana a lokacin da duk mutumin da yake zaune mai ya kasance mai azumi ne, mai riƙe istighfari da hailala da wasu abubuwa, don giba ɗin Allah yakan sa shi yasa ya kira ta da algibatu ashaddu min al-zina, kaman kuma ita tafi yawa a cikin al'umma yanzu.
A ganin ka ya kamata a ce an fara koya wa yara ƙanana azumi tun kafin su kai shekarun da ya kamata su fara azumi, kuma me yasa?
Gaskiya wannan abu ne mai kyau, shi yasa aka ce neman mace ta gari alkhairi ne, sakamakon za ta iya ba wa 'ya'yanka tarbiyya yadda ya kamata. Yaro ya kamata a fara koya masa azumi tun da wuri saboda ya gane cewa azumi abu ne mai mahimmanci wanda Allah ya hukunta shi akan ɗan adam gaba ɗaya.
Wata shawara za ka iya ba wa matasanmu?
Shawarar da zan ba wa matasa gaskiya, zan fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda gaskiya matasa suna cikin halaka, ko in ce muna cikin halaka da shagala akan duniya. Dan abin yakan bani mamaki yadda na ga matasa da dama ire-irenmu ba sa yin wannan azumi wanda yake da falala da albarka a tattare da su. Wannan azumi wanda mutane suka ɗauke shi abin wasa, abu ne wanda ya zama wajibi akan ɗan adam, saboda shi azumi kaya ne wanda Allah ya ware shi ya ce wannan nashi ne. To gaskiya ba ƙaramin kuskure ba ne akan mu matasa mu yi wasa da wannan al'amari. Ya kamata wannan bai wuce jawo hankali akan 'yan uwanmu matasa su yi koyi da abin da zai sa ƙannenmu su taso su ga tarbiyya ta yaɗu a cikin al'umma.
To, mun gode ƙwarai da jin ra'ayinka.
Babu damuwa, wannan abin da kuke yi din ya kamata ku ci gaba da yi, mu ma muna goyon baya 100% a matsayina na Yarima Doma. Ina muku fatan
Na wani jiha? Yariman Doma na wani jiha?
Yariman Doma na nan jihar Gombe.
Ina muku farin ciki, ina gaskiya ina muku fatan alkhairi sosai sosai. Wannan abu ne mai mahimmanci, zai iya kawo tarbiyya a cikin al'umma sosai.
To mun gode sosai.
Mu ma muna muku fatan alkhairi.
Ko za ka iya gaya masu kallon mu da sauraron mu sunanka?
Sunana Muhammad Sani.
Wani abubuwa ne ya kamata musulmi ya kiyaye aikata su a watan Ramadana?
Abubuwa da dama dai ya kamata
Ka kalli kyamara?
Wanda ya kamata ya kiyaye su. Eh to, gaskiya abubuwa dai akwai su da yawa wanda ya kamata ɗan adam ya kiyaye, sabida ita rayuwa ba ta da garanti. Kana naka ne, Allah na nashi. Kuma ta iya yiwuwa baka san lokacin da za ka iya komawa ga Allah ba. Ya kamata ko da wani lokaci, ba wai lokacin iya watan Ramadana ba, ya zamana ace za ka dinga gyara ayyukanka da sauransu.
A ganinka ya kamata yara ƙanana kafin su kai shekarun fara azumi a dinga koya musu yin azumi, kuma me yasa ya kamata a dinga koya musu?
Eh, ya kamata, sabida idan suka girma, lokacin da za su fara, idan ba su fara tun suna ƙananu ba, to lokacin zai zama musu yana ba su wahala.
Wata shawara za ka ba wa matasanmu?
Eh, matasan mu abin da zan ba su shawari, su nusanta, kamata ya yi duk wani saurayi dai matashi haka da sauransu, ya kamata ya riƙe sana'arsa hannu biyu, ba wai ya barta ya zamana ya barta ya ce sai ya girma ya kai munzalin da zai mallaki hankalin kansa ya ce zai yi ba. Bai kamata ba, tun yana lokacin da yake jin shi da ƙarfi da sauransu, ya kamata ya nema sana'ar da zai yi mafi sauƙi a rayuwarsa.
Mun gode sosai.
Alaikum salam.
Za ki iya gaya masu kallon mu da sauraron mu sunan ki?
Sunana Fatima.
Kina azumin nan?
Kai, ina yi mana, amma azumin bana ba wahala.
To masha Allah, a ganin ki ya kamata a ce an fara koyar da yara ƙanana azumi tun kafin su kai shekarun da ya kamata su yi azumi? Idan haka ne, me yasa kike ganin ya kamata a fara koyar da su azumi tun kafin su kai shekarun da ya kamata a ce sun fara azumi?
Gaskiya a ganina ni ya kamata a ce yara su fara koyon azumi tun suna ƙanana ne, saboda ya bi jikinsu, in sun girma ba sai ana zuwa ana dukansu ba.
Wani abu kuma ya kamata a ce mai azumin ya kiyaye shi?
Gaskiya ana so ya kiyaye abu da yawa. Banda ƙarya, banda sata, banda maganar banza, duka dai ga su nan.
Wani shawara za ki ba wa matasa 'yan uwanki?
Gaskiya matasa 'yan uwana. To gaskiya matasa 'yan uwana, wannan lokacin gaskiya ana shan daka.
Shawaran da za ki ba su?
Shawaran da zan ba su, ni gaskiya ban da shawaran da zan ba matasa. Sai dai kawai in ce su tashi su nema sana'a.
To mun gode sosai. Me ma sunan ki kika ce?
Sunana Malama Fatima.
To mun gode sosai Malama Fatima da jin ra'ayi.
Shikenan, su na gode.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Kun ji ra'ayoyin matasa daban-daban dangane da tambayoyinmu na wannan mako. Shin ya kamata a ce an fara koya wa yara ƙanana yin azumi tun kafin su kai shekarun balaga? Kuma me ya kamata mai azumi ya kiyaye aikata su? Da kuma shawarwarin da suka ba wa matasa 'yan uwanmu. Duk akan tashar mu ta Bakandamiya TV hasken al'umma tare da ni Rama Baba Ahmad. Kar ku manta fa za ku iya kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta bkmhausa.com. Mun gode.